الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ ادرنا بهذا المعمل وابتعد في بهذه الفتنة بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما يتبع أكثرهم إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. الحمد لله muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da fallansa ya sake da wannan rana mai albarka, ranar Lahadi 2 ga watan Ramadana shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara 2022 bayan aihuwar Nabi Isa alaihi salam. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna cikin wannan sura ta suratul Yunus, za mu tashi kan aya 36. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa yattabi aktharuhum fi ibadatil asnami illa zanna. Waɗannan kafirai mafi yawansu ba abin da suke bi fi ibadatil asnami wurin bautawa waɗannan gumaka da suke bautawa illa zannan, ai su kallalu fi abahu, abin da suke bi kawai zato ne, yayin da sun yi kwaikwayon iyayensu ne akan abin da iyayensu suke aikatawa, su ma suka zamanto suna bin wannan zato, suna ainihin bautawa gumaka, ba sa ainihin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. A ina zana la yughni min al-haqqi shay'an, shi kuma zato baya wadatarwa akan gaskiya da komai. Wato in an ce abu zato ne, ba a yi itikadi da shi, ba a ɗoruwa da shi akan abin da ya shafi aqida. Duk aqida ba a bin zato. A to ana so a samu yaƙini ne fi ma huwa ma'lumun min wal ilmu. Abin da ake nema a gare su shine ilimi da kuma wato samun yaƙini a kan abin da suke yi, ya zama to an yi yaƙini, ba a son wahamu ko ainihin abin da ya shafi zannu a cikin abin da ya shafi aqida. Inna Allaha alimun bima yaf'alun. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da suke aikatawa, ya san abin da suke aikatawa, kuma ƙarshen sani to jazihim alayhi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka musu akan abin da suke bautawa na bautawa gumaka da suke yin sa ba tare da ilimi ba, tare da sani a kai ba, wato ba tare da ainihin wani dalili da suke bautawa wannan gumaka ba. Su suka halicci gumaka, sannan kuma su suke bautawa waɗannan gumaka ne.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma kana hadha alkitab hadha alquran, Saukar kafin Alqur'ani, kuma zama tasdiqan lima qablahu, yana gaskata abin da ya zo kafin shi, min al-kutubi, na daga cikin littattafai da aka saukar na Taura da Linjila, duka Qur'ani yana gaskata su. Sannan wa tafsilal kitabi tubayyinu ma katabahu Allahu min al-ahkami wa ghayriha. Qur'ani yana bayyana duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta ne ga hukunce hukunce da waninsa. Sannan kuma la raiba fihi, shi wannan Qur'ani ba kokonto a cikin sa, min rabbil alamin, ya zo ne daga rabbul alamin, wato ubangijin talikai shine ya saukar da shi, ba wani ba ne ya kirkiro alqur'ani. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya wahayi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani, saboda abin da kafirai suke faɗa ne Allah ya saukar da wannan raddi a gare su.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wato ko dai suna faɗan wannan alqur'ani ta ikhtalaqa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko dai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ainihin kirkiro shi. Wato am a nan wasu malaman tafsiri sun ce ma'anan sa bal ko ma'anan sa wawun. Daga cikin wasu malaman tafsiri sun ce bal yaquluna iftarahu, ma'anan am a nan wato bal abin da ake nufi ne kawai suna cewa wannan alqur'ani ya kirkiro shi, ko kuma wa yaquluna innahu iftarahu, suna cewa shi wannan alqur'ani sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya kago shi, wato ya talaka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya ainihin kirkiro wannan alqur'ani. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da wani sura misalin alqur'ani, ai kuma larabawa ne, wanda take fil fasaha wal balaga, surar da take da ainihin fasaha da balaga, ala wajhi iftira, ɓangare na kirkira, kuma ku kirkiro, fa innakum arabun fasaha'un mithli, ai kuma larabawa ne masu fasaha irina. A wannan sura kenan suratul Yunus. A can suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Anan Allah ya ce fatu bi suratin mithlihi, a can kuma Allah ya ce fatu bi suratin min mithlihi. Malaman tafsiri sun yi maganganu me bambanci tsakanin wannan aya na suratul Yunus da wancan aya na suratul Baqara. Suka ce wannan Allah ya ce fatu bi suratin mithlihi, ku zo da sura misalin surorin Alqur'ani, misalin wannan surar da ake karantawa. A can suratul Baqara kuma fatu bi suratin min mithlihi, ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda nabiyyun ummiyyun, annabi ne wanda kuka sani ummi ne, bai taba koyon karatu a wurin wani ba, bai taba koyon rubutu a wurin wani ba. To in dai kuna kokonton wannan alqur'ani, kuna cewa ba gaskiya ba ne, ku samo wani min mislihi wanda yake irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a wurin zuwa ya koyi karatu da rubutu wurin wani, shi ma ya zo da wani abu na alqur'ani. Wato a nan kuma Allah ya ce ku zo da misalin wannan alqur'ani, ku zo da sura ɗaya wanda za ta tara balaga da duk abin da alqur'ani yake da shi. A cikin suratul Hud Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin min mislihi muftariyatin wad'u mastata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna faɗa wato wannan qur'ani kai ka kago shi, shi ya kago, ka gaya musu zo da surori guda 10 mithlihi muftariyat, misalin alqur'ani wanda aka kirkiro su aka kago su, wad'u mastata'tum min dunillahi, ku nemi duk wanda kuka samu iko wanda ke koma bayan Allah ya taimake ku kan wannan aiki, in dai da gaske kuke yin cewa wannan alqur'ani wato ainihin kirkiro shi aka yi. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala wannan sura yake wad'u lil jarati alayhi man istadatu, ku kira ku nemi duk wanda za ku nema wanda zai taimake ku, wanda kuka samu dama, min dunillahi, wanda ke koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke cewa falamma lam yaqdaru Allah ya tu mithlihi, yayin da suka sani ba za su iya kawo misalin alqur'ani ba, to nan kam alimu annahu min illahi tabaraka wa ta'ala, nan ya sa sun san cewa shi alqur'ani daga wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala yake. Aw wajaba an ya'lamu annahu min indillahi, ko kuma ya zama wajibi su san cewa shi alqur'ani daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Irin su Musailamatul Kazzab sun yi iya ƙoƙarin su, kamar da sabon fadace ke ka faɗa, Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma ta tamashri. Musailamatul Kazzabi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya zama to sharikan lahu fil amri, ya zama abokin tarayya ga sayyidina Rasulullah a cikin wannan aika, ainihin a yi tarayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Amma Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da abokin tarayya a cikin wannan lamarin sa, mutum da har Kano sharikan lahu fil amri ma da tamajjudi, ainihin ƙarya ne tsantsa ya kirkiro akan yana so ya tarayya da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ainihin lokacin da ya zo ya samu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo zan musulunta, amma wannan annabtan naka ka tsaga gida biyu manzancinka, ka bani rabi, kai ma ka riƙe rabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani tsinke ya ce masa kaga misalin wannan baka da shi a cikin annabta na. Shikenan sai ya tafi. Da ya tafi ya ce dama na sani Allah ya aiko mu biyu ne, sai ka handame ka tattare gaba da kace kai kadai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Saboda haka sai ya koma gefe. Idan an sauke alqur'ani sai ya tambayi musulmai me aka saukar muku? Idan sun karanta masa misali alam tara kayfa rabbuka misal fil alam yaj'al kaydahum fi tamlil wa arsala alayhim ababil. Idan sun karanta zuwa ƙarshen sura sai ya ce wa qad unzila alayya mithluhu, ai ni ma an saukar min da irin wannan. Alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu daramun wa fil wa khurtumun tawil inna zalika min khilqati rabbina la qalil. Ni ma an saukar min da irin wannan. Ai giwa wani abu ne babba, wa san da kai mai giwa yana da dogon hanci da wutsiya kato, kuma tafiyarsa yana tafiya na tsaka. Lallai irin wannan cikin halittar Ubangiji kaɗan ne. Wai shi ma Qur'ani ko kuma ya karanta masa wala fasdari ma turadin mushrikin sai ya tafi da dabdayin kan takalaqin wa alaki fil ma'i wa salak fil din. Ya faru da faɗi guda biyu, wato kana yawo a kan ruwa, saman ka yana sama yana waje, kafafuwanka suna cikin ruwa, kuma baka gurɓata ruwa, baka hana ruwan sha. To haka ne ya ringa faɗan abubuwa na ainihin iftira'i daban-daban, ya kirkiro ya ce shi ma duk lokacin da ya ji wata sura ko ta aya shi ma sai ya ce an saukar masa da irin wannan. To saboda haka duka na abubuwan nasu sai ya zama to shiririta. Shi alqur'ani kitabun azizun ajizal khalqa kullahu, wato littafi ne gagarau wanda ya gagari dukkan halitta gaba ɗaya. Ajizal insu ayatan minhu wal jinnu fa halla ata bihi al ulama. Mai hamziya ya ce ai shi alqur'ani ajizal insu ayatan minhu, aya guda ɗaya kadai ta gagari halitta gaba ɗaya, wato insu mutane gaba ɗaya su zo da irinsa. Haka nan wal jinnu, aljanu su ma su kawo irin aya ɗaya sun gagara. Fa halla ata bihi al bulaga, ya aka yi, me yasa masu balaga ba su iya kawo irin alqur'ani ba? Ai ba za su iya kawowa ba. Wato a kitabun azizun ajizal khalqi kullahu ne, littafi ne gagarau wanda ya gagari halitta gaba ɗaya, ba za su iya kawo misalin sa ba.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Ai yadda lamarin yake, waɗannan kafirai sun ƙaryata abin da ilmin su bai kai guri, wato ilmin su bai isa wannan wurin ba. Wato dama mutum al-insanu aduwwun ma jahilahu, dan adam yana kin duk abin da ya jahilta, duk abin da mutum ya jahilta yana kin wannan abu. To sun jahilci ainihin suna ƙaryata alqur'ani saboda ilmin su bai kai su gane wato abin da yake cikin alqur'ani ba. Kazzabu bil qur'ani lam yatadabbaru, sun ƙaryata qur'ani saboda ba ainihin ba su yi tadabburin alqur'ani ba. Afala tadabbarun alqur'an am ala qulubin aqfaluha, me yasa ba za su tadabburin alqur'ani ba? Ko dai zuciyarsu an kife ne, an sa wani rufi ne, ba za su gane ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce lamma yati ta'wilu aqibatu ma fihi min al-ilm, yayin da abin da ƙarshen abin da yake cikin alqur'ani na ainihin alƙawari azaba da zai same su, kazalika takzib, haka ne yadda suka karyata waɗannan abubuwan wannan qur'ani, kazzaba alladhina min qablihim, haka wanda suka zo kafin su suka karyata rusulun annabawansu. Ai dukkan wanda suka gabata sun karyata annabawa. Allah yana gaya mana fakazzabu fa halaknahum, suka karyata Allah ya halakar da su. To su ma waɗannan mutane fanzuru ku duba kaifa kana aqibatul zalimin, ya ƙarshen azzalumai suke yake kasancewa da takzibin rusuli, azzalumai da suke karyata manzanni, ya ƙarshen su yake zama. Ai akhiru amrin min halak, ƙarshen lamarin su na halaka. Fa kadhalika nahnu nuhliku haula, kamar yadda muka halakar da waɗannan ainihin wanda suka gabata, haka waɗannan su ma za mu halakar da su saboda abin da suke aikatawa na ƙaryata alƙur'ani, ƙaryata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙaryata ainihin wato abubuwa da suka zo cikin wannan alƙur'ani. Allah su ma zai halakar da su kamar yadda ya halakar da waɗanda suka gabata.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به
Imani da shi bi ilmin lahi bi zalika minhu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da cewa za su yi imani. Wa minhum man la yu'minu bihi, amma daga cikin su sannan kuma akwai wanda ba za su yi imani da shi ba, ba za su yi imani da wannan alqur'ani ba. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, Allah Tabaraka wa ta'ala shi bi sanin wanda suke ainihin masu barna. Tadidan lahu, wannan an yi ne saboda tadidi a gare su. A ƙa'ida ai kad tunkiru al-ayna dawa shamsu min ramadin wa yunkiru famma damal ma'i min saqali. Ai ido zai yi inkarin hasken rana saboda ainihin ramadin yana da ya rufe wannan ido, sai ce ai yau wannan ranar ba ta da haske saboda abin da ke ya shafi idonsa. Sannan wa yunkiru famma damal ma'i min saqali, kamar da Malam Busiri ya faɗa, shi ma haka baki zai yi inkarin ɗanɗanon ruwa, ce wannan bai da ɗanɗano, ɗaci ne ma da shi, saboda ciwo rashin lafiya da ke cikin wannan baki, yana zazzaɓi ne, duk abin da ya sa bakinsa zai yi yana ɗaci. To saboda haka wannan kafirai saboda rashin imani da yake cikin zuciyarsu, shi yasa suke inkarin wannan alƙur'ani, ba za su yi imani da shi ba. Amma duk wanda ya samu ainihin haske na imani, dole zai yi imani da wannan alƙur'ani, kuma zai tadabburin alƙur'ani, zai fahimci abubuwan da suke cikin alƙur'ani, ko zai fahimci wasu abubuwa daga cikin abubuwan da suke cikin alƙur'ani, zai amfani da shi, zai samu ƙari na hasken imani a cikin wannan alƙur'ani mai girma.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai ya ci gaba da rarrashi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah, fa in kazzabuka, idan dai wayannan mutane suka karyata ka, fa kul, ka gaya musu ya Rasulullah, li amali, aiki na yana gare ni, wala kuma amalukum, kuma aikin ku, wato li kullin jazaa'u amalihi, kowa a cikin mu ni da ku za a saka masa sakamakon aikin da ya aikata ne. Ku za a saka muku sakamakon aikin ku da kuka aikata, ni ma za a bani sakayyan abin da na aikata. Saboda wa antum bari'una mimma amal, ku kun kuɓuta, ba ruwan ku da abin da nake aikatawa, wa ana bari'un mimma ta'malun, kuma ainihin wato kuma kun kuɓuta, ni ma na kuɓuta, ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Wa hada mansukun bi ayati sayfi, wannan aya an yi niskanta da ainihin abin da yake cikin aya na ainihin sayf wanda take cikin suratul Tauba, fa idan salaka ashhurul hurum faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wasiruhum waq'udu lahum kull marsadin fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata faqallu sabilahum, Allahu ghafurur rahim. Wannan aya na suratul Tauba da ita ne Allah ya nuska wannan aya idan watannin alfarma suka wuce, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ga mana wato min arba'atul hurum, a cikin watanni da tashirin da Allah suna ashar shara, watanni 12 ne, amma a cikin su akwai arba'atul hurum, watanni huɗu masu alfarma. Allah ya ce to idan wannan watanni huɗu masu alfarma suka wuce, to faqatilul mushrikun a mushrikina, faqatilul mushrikina, ku yaƙi waɗannan mushrikai haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su ku yaƙe su kamar yadda suke yaƙan ku. To saboda haka wannan aya hukuncin ta ya zama an soke, amma madalulin ta in ji malaman tafsiri suka ce ba soke madalulin ta ba, wato na cewa wato kowa za a bai sakamako akan abin da ya aikata, ni abin da na aikata za a yi sakayya a kai, kuma za a muku sakayya akan abin da kuke aikatawa. To saboda haka ya zamanto babu nuska akan madalilin wannan aya, amma abin da ya shafi hukuncin ta an soke da aya ainihin da ke cikin suratul Tauba aya ta 5 ta soke wannan aya, saboda ainihin ma na saka min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba zai nuskan aya ba ko ya mantar da ita, sai ya kawo ta aya misla khairu minha aw misliha, sai ya kawo aya da tafi ta alkhairi ko ya kawo aya misalin ta. To saboda haka cikin alqur'ani akwai nasikha nasikh wal mansukh, akwai ayoyin da suka soke, akwai wanda aka soke su. Sannan nuska qur'ani ya kasu ya bambantu, akwai wanda nasikul tilawati, wato wanda an soke tilawarsa amma hukumu baqi, hukuncin sa nan, babu tilawa, ba a karanta alqur'ani, amma hukuncin ayan nan, kamar ayar rajamu, sai na war radiyallahu ta'ala yake cewa ba don kada ce yayi ƙari a cikin alqur'ani ba da ya dawo da ayar rajamu, wanda an soke karatunta amma hukuncin ta nan. Karatun nata shine asheku wa shekatu idza zana ya farju wa albatta ko nakala min Allah la azizul Hakim, wato wanda yake ainihin musini da musina da sun yi zina, ku jefe su wato har zuwa ainihin mutuwa, ku jefe su. Wannan wato horo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mabuwayi ne mai hukunci. Irin wannan Aya an soke karatunta amma an bar hukuncinta. Irin wannan ayan da muka karanta an soke hukuncinta amma karatunta yana cikin Alqur'ani. To nan waɗannan nasu ɗin suna cikin Alqur'ani. Malaman ainihin nusuk sun yi kamar yadda Imam Suyuti ya kawo cikin littafinsa na Nasir da Mansur, ya kawo waɗannan ayoyi da bambance-bambancen su da hukunce-hukunce abin da ya shafi nuska na Alqur'ani.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
A wa minhum, daga cikin waɗannan kafirai, wato a man yastami'una ilayka, akwai wanda suke kusanto su ainihin saurare ka idza qara'ta, idan kana karatun Alqur'ani zo su saurara. Ijtama'a nafarun min Quraish, jama'a daga cikin Qurayshawa sun taru, fihim Abu Jahl wa fihim Abu Sufyan, a cikin su akwai Abu Jahl, akwai Abu Sufyan da waɗannan su da irin su Utba da Shaiba. Suka ce wato suka taru, da suka taru suna sauraron Alqur'ani, kowannen su ya ɓuya kar ɗan uwansa ga cewa yana zuwa saurari Alqur'ani, saboda sun zo saurara suna samun wasu hikimomi daga cikin hikimomin Alqur'ani. Gobe idan sun koma majalisa suna taɗi, sai su je ko wata magana daga cikin hikimomin da suka ji na Alqur'ani da suka sato. To wani lokacin sun jefa sai a gane cewa wannan ba maganan su ba ne, wato wannan magana ne wanda yake ainihin na Alqur'ani, magana ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan mutane suna zuwa saurara Alqur'ani sun ce hal tasma'una ma yaqulu Muhammad, ma yaqulu Muhammad, kuna jin abin da Muhammad yake cewa? Fa qalu, sai ce innahu lam yasma'u shay'an, sai ce ai su ba su ji komai ba, suna inkari. Afala afa anta tusmi'u summa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yadda wanda yake kurma? Shabbahu Allah bihim fi adam al-intifa bima yutla alaihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta su da kurame ne saboda ainihin ba za su basa amfanuwa da abin da suka ji. Za su ji Alqur'ani amma ba za su yi amfani da shi ba. To saboda rashin amfani da shi, ji ne amma ba sama'i kubulin wanti bayin ba ne, wato ba ji irin na karɓa da ai amfani da abin da aka ji ba ne. Ba sa sama wata dabburin, ba sa ji na tadabburin abin da yake cikin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ai wato suna nan ainihin kamar kurame ne, girma ainihin kamanta su, walau kanu ya la yaqilun, wato su kasance la tadabbaruna, ba sa ainihin hankaltuwa, ba sa lura da abin da yake cikin Alqur'ani na ma'anoni, na ainihin hikimomi, na ijaz, gajiyarwa na Alqur'ani, duka ba sa ainihin tadabburi da shi. Da sun yi tadabburi da shi, da sun gane wannan Alqur'ani daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
A Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa minhum al-kuffar, kuffar Quraish, a cikin su waɗannan kafirai Qurayshawa, wato man yanzuru ilayka, akwai wanda zai ringa kallon ka, ba ni ta dul umiya, yanzu kai zaka shirye da wanda yake makaho, law kanu la yubsirun, aw law kanu la yubsirun, da su kasance ba sa gani. A shabbahu Allah bihim, Allah ya kamanta su da wanda suke makafi ne, fiye da wani itidai, saboda rashin shiriyar su ba su bi shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Bal a'zamu, ai sun fi ma ainihin makafin bata, saboda fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati fi sudur. Ba idanuwa ba ne suke makancewa ya cutar, abin da yake makancewa da ya cutar da mutum duniya da ukuran shine qulubul lati fi sudur, kira wato zukata ne wanda suke cikin kiraza, makancewansu shi zai cutar mutum ya ga ainihin gaskiya, ya zama ba zai aiki da wannan gaskiya da abin da ya gani ba. Saboda haka idan ya ganta bai aiki da ita ba, to shi kenan sai ya zamanto bai amfani ba a duniya da lahira. Wato a ranar kalbun ali wa salima lahu qada taqarrab bir rida fal asl la yatahawwalu. Sai zamanto alamatu ahlillahi fina thalatha: imanun wa taslimun wa sabrun mujmal. Sai zamanto alaman ainihin ahlillahi a cikin mu, ya ce abubuwa ne guda uku: a samu imani, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mutum ya yi imani da shi, hakikalin imani. A samu taslimi, mutum ya sallama hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a samu haƙuri wanda yake mujmali, mutum ya zama to yayi haƙuri gaba ɗaya duk akan lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama haƙuri, akwai haƙuri akan izatul khalqi, mutum ya haƙuri akan cutarwan halitta, halitta su rinka cutar da shi. Idza ra'at izatul khalqi fasbir idza khuliqta, idan kaga izayan halitta to kai haƙuri, don haka aka halice ka. Ajra azahum li alla tarkana ilayhim bal lillahi farkana.
Allah ya turo da cutarwar su gare ka ne saboda kar karkata gare su, ka karkata ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gane baka da kowa, baka da komai wanda zai ma wani amfani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wannan shine haƙuri na farko, haƙuri akan izayan halitta. Haƙuri na biyu, ka yi haƙuri akan abin da ya shafi bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi haƙuri akai, ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato sannan ka yi haƙuri a barin manhiyat, duk abin da Allah ya hana to ka yi haƙuri ka hana kan wannan haƙuri, wato kan wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana din, to sai ya zama to ka samu dukkan haƙuri da ake buƙata. Sannan ka yi haƙuri akan bala'i lokacin da Allah ya jarrabe ka da ibtila'i, to ka yi haƙuri akan wannan abu. To saboda haka waɗannan mutane suka zama to ba sa gani, ba sa ainihin ganin abin da ake buƙata su gani na shari'a, zukatan sun makance, ba sa karɓar gaskiya. Na'am.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
To tunda suka zama to haka, a sun zalunci kansu saboda abin da suke ainihin yi na ainihin butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala da kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ai duk abin da suka yi suka makance zama to ba sa karɓan gaskiya, ba sa bin gaskiya. Saboda haka Allah ba zaluntar su ba, inna la lazlimun nasu shay'an, Allah baya zaluntar mutane da kuma walakin nan nasu anfusahum yazlimun, mutane su ne suke zaluntar kansu. Allah ya yi tasarrufi ne cikin abin da ya halitta. Idan Allah tunda shi ya halitta, to don ya yi tasarrufi a cikin halittansa, su waɗannan halitta ba su ce Allah ya yi zalunci a cikin tasarrufinsa ba. Kamar kai ne cikin dabbobin da ka mallaka, sai ka ɗauko ɗaya ka yanka, sauran kuma ka ci gaba da ainihin kula da su, ka ci gaba da kiwon su. Nan ba za a ce mallakar da ainihin kafirci da barin shari'a na Allah Tabaraka wa ta'ala.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma nashuruhum, ran da za a tashe su, wato ka annahum, za ka ga wannan ranar za su zama to ka annahum lam yalbasu fid dunya wal qubur. Ran tashin kiyama, ran da Allah tabaraka zai tashe su, za a zama to kamar ma bai zauna a duniya ba, ko kuma kamar ma su zaman kabari ba, illa sa'atan min nahari, sai dai dan awa ɗaya na rana kawai suka zauna, li hauli ma ra'u, saboda tsoron abin da suka yi ran tashin kiyama, saboda irin ahwalu yawmal qiyama, hala yanayin abubuwan tsoro wurin tashin kiyama da suka gani, sai suka kamar ma a duniya kan awa ɗaya kaɗai suka yi, ko kuma zaman kabari da suka yi awa ɗaya suka yi saboda wannan tsoro. Ya ta'arafu na bainahum, lokacin inda ba su, lokacin da aka tashe su, za su rinka gane junansu, sashin suna sanin sashi, ay ya'rifu kullu ahadin akahu, kowane ɗaya yana gane ɗan uwansa, idza laqiyahu, idan ya gamu da shi zai gane wannan wane ne. Summa yanqadu ta'aruf, sannan yanqadi ta'aruf, sannan wannan sani sai ya yanke, ya zama to ba wanda zai gane dan uwansa, da shiddatil awali, saboda tsananin tsoro da yanayin tashin alkiyama yadda yake, sai wannan ganewan ya yanke gaba ɗaya. Kar ka sai wanda zina kazzabu bi liqa'i llahi, wanda suka karyata gamuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ran tashin kiyama, suka karyata shi, hakika sun yi asara. Wa ma kanu mutane, ba su zama to shiryayyu ba saboda ainihin karyata tashin alkiyama da suka yi. Sun yadda akwai mutuwa, amma suna ainihin karyata abin da ya shafi tashin kiyama. To saboda haka sun yi asara kan abin da suka karyata.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in ma nuriyannaka ba'd allazina ya'iduhum bihi min al'azab, da za mu nuna maka, wato za mu nuna maka abin da ainihin muka musu alƙawari, sashin abin da muka musu alƙawari na azaba fi hayatika, a rayuwarka, wato ba za ka nuna maka wannan kaga irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alƙawari, aw natawaffayannaka, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarka qabla ta'zibihim, kafin Allah ya musu azaba, fa ilaina marji'uhum, ai dukkan lamarin zai koma, makoman zai koma wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Thumma Allahu shahidun muttali'un ala ma yaf'alun. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai zama to yana ilahi, yana tsinka duk abin da suke ƙarya suke aikatawa, min takzibihim, da ƙaryatawa da suke yi, wa kufrihim, da kafircewa da suke butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala da suke yi. Fa yu'azzibuhum ashaddal azab, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya musu azaba mafi tsananin azaba saboda abin da suke aikatawa na ainihin ƙaryata manzanni da kuma kafircewa ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wa likulli ummatin min al-umami rasulun, dukkan wata al'umma, wato kowace al'umma daga cikin al'ummatai suka gabata suna da manzon su. Fa iza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo musu, qudiya bainahum bil qisti, Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunci tsakanin su da adalci, bi adalihi, da adalci. Ba asar rusula, Allah ya aiko manzanni, kullu ummatin lahum rasulun yad'uhum, kowace al'umma suna da manzo wanda yake kiransu. Kiransu da zai yi shine su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kada su yi tarayya da shi da komai, wato sannan su bi wannan manzo a cikin akamu da ya zo musu, hukunce hukunce na shari'a. Fa idza kazzabu, idan sun karyata wannan manzo, qudiya bainahum bil qisti bil adli, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hukunci tsakanin su da adalci. Yu'azzabuna, Allah sai ya musu azaba, wa yunjir rasul wa man saddaqahu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsirar da wannan manzo da wanda suke ainihin suka gaskata shi, wa hum la yuzlamun, su kan ba za a zalunce su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai zalunce su ba akan abin da suka aikata. A hukuncin sa ne, halittar sa ne, khalqan wa milkan wa abidan, halittar sa ne, bayin sa ne, mallakan sa ne. Saboda haka shi zai hukunci wanda ya bi da ya turo manzo saboda yanke hanzari. Idan wanda ya bi da ya bi wannan manzo shikenan, idan mutum ya karyata to shikenan kuma sai azaba ta sauka musu. Kazzabu fa halaknahu, duk wanda suka karyata manzon su sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su saboda karyatawa da suka yi. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Waɗannan kafirai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu gargaɗi akan cewa idan sun mutu akwai azaba, sannan idan suka karyata ba su yi imani ba Allah zai musu azaba. To sai suke tambaya, suna tambaya ka ya Rasulullah, ya kunna mata hadal wa'du, yaushe ne wannan alƙawarin da yake mana cewa za a mana azaba ya zo mana? Tuntuni yake cewa za a mana kaza, za a mana kaza, to yaushe abun zai faru? In kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke yi abun da kuke faɗa cewa azaba zai zo in ba mu imani, to yaushe zai zo? Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la amliku li nafsi darran dafa'u wala naf'an a ajlibuhu, ba ni ban mallaka wa kaina wani cuta, wani abu mai cutar da zan tunkuɗe wa kaina ba, ko wani amfani da zan jawo illa masha Allah. Wato zuwan azaban nan ba daga wuri na yake ba, daga wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya ce zan yi goshi ba zan tunkuɗe shi ba, idan kuma lokacin zuwan sai bai zo ba, ba zan jawo shi ba, sai yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin mashi'arsa, sai yanda Allah ya so. An yuqaddirani alayhi, Allah ya kaddara shi, wato ya kaddara shi a gare ni tabaraka wa ta'ala. Fa kaifa amliku lakum a haula al'azab, a hulul al'azab, ta yani kuma zan ainihin zamana duk abin da gani ma ya same ni daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake, ba ni ba ne nake jawowa ko ni nake tunkuɗewa, a daga Allah yake. Abin da Allah ya kaddara gare ni shi zai same ni. To ta ya ko zan mallaki sauko muku da azaba? Sauko da azaba daga wurin Allah ne, amma wannan illa ma sha Allah, abin da Allah ya so to daga ciki Allah yake bashi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwan su faru, kamar abin da ya faru su rayu kuma Malik lokacin hijira da duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin nemi ya yi ta'addanci akan lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Allah ya bashi tasarrufi akan kasa, ya ce kasa kama shi, ta kama shi, ko kuma waɗanda manzo Allah ya musu addu'a suka halaka. Duk wannan yana faruwa ne cikin illa ma sha Allah, abin da Allah ya so. Sannan mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a suka samu amfanuwa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, duk wannan yana cikin mashiyar Allah ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka sauƙon ku da azaba ta gane gaba ɗaya yana cikin mashiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa iza jaa, wato a Likulli ummatin ajalun, ko ta al'umma tana da lokaci, muddatun ma'luma li halaki, suna da lokaci sananne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai halakar da su. A idan lokacin ya zo, idza jaa ajalun fala yasta'khirun, idan lokacin ya zo wala yasta'khirun, ba za a jinkirta musu ba sa'atan, ko da awa ɗaya ba za a jinkirta musu ba, ko da lokaci ɗaya. Wala yastaqdimun, a to la yataqaddamuna, ba za a gabatar da ainihin azaban kafin lokacin ya zo ba. Kowa lokacin sa yake jira, kowane azaba lokaci take jira. Duk lokacin azaban ya zo, to ba wanda ya zai ce zai tura abun ya zama he gaba za a yi shi. Idan kuma lokacin bai zo ba, ba wanda zai iya jawowa ya ce a yi azaban nan yanzu kafin lokacin. Haka nan kuma kowane rai tana da ajalin ta, ajalin musamman, lokacin da aka yanke mata. Fa idza jaa ajaluha, idan lokacin da ya zo, to nan kam nan ma fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a jinkirta musu ba na sa'a ɗaya, kuma ba za a gabatar da su mutum idan ya koma ga Allah kafin ajalinsa ba, sai ajalin ya zo. Idan ajalin ya zo shikenan, sai mutum ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Ya Rasulullah, Allah tabaraka ta ce kullum ka gaya musu ya Rasulullah, ara'aytum, akhbiruni, ku bani labari ko waɗannan kafirai, in atakum azabu bayatan, idan wannan azaban Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo muku laylan, ta zo muku da dare, aw naharan, ko da rana, azaban ta zo tsakar dare ko da rana ta same ku, idan ta zo muku, wato ma za a yi shi ne stajilu minhu azab, akan menene kuke, wani abu ne kuke gaggawa cewa azaban ya zo? Akan menene wa'annan mujrimai kafirai suke gaggawa akan wannan azaban? Al-mujrimuna, mushrikai, ya suke gaggawa akai? To ga mu, don azaban ta zo da dare ko da rana, za ku yi tunkuɗe ta ne? Idan ta zo, a ba za ku yi komai akan ta ba. To saboda ku bar gaggawa, azaban Allah tana tafe, za ta zo muku ko da dare ko rana, ko kuma Allah ya jinkirta muku idan kun koma gare shi, ku da wannan azaba, azabal hauli, azaba na bakin ciki.
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ko dai idza ma waqa al-azab halla bikum amantum, ko dai sai azaba, ko sai lokacin da azaban ta sauka ta same ku za ku ce amantum bihi, kun yi imani da shi. Tun ba da ko azabi, za ku ce za ku yi imani bayan azaba ta afku. Wa zalika la yanfa'u, cewa an yi imani bayan azaba ta afku zai amfanar ba, zai zama kamar irin imanin Fir'auna ne. Al'ana sai yanzu zaka ce ka yi imani, da ka yi tabarna, kuntum minal mufsidina, ka kasance cikin masu barna, sai yanzu zaka ce ka kasance cikin musulmi muslimun, a'a, ba zai yi ba. To kuma ko dai azaban ya riga ya sauka ku ce kun yi imani, wannan ba zai amfanar musu ba. Fa yuqalu, za a ce musu al'ana tu'minuna, sai yanzu ne za ku ce kun yi imani, wa qad kuntum bihi tastajilun, kuma kun kasance da kuna gaggawa, kuna neman istizan, saboda izgilanci kuna gaggawa a ce a kawo muku wannan azaba. To gashi azaban ta zo, yanzu kuma kuna cewa kun yi imani, lokacin da yin imani ba zai amfana da ku ba, saboda ba ku yi imani ba sai ba saukar wannan azaba ne.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce summa qila lil ladzina zalamu, sai a faɗa wanda suka yi kafirci, saboda inna shirka la zulmun azim. A ga waɗannan kafirai wanda suka zalunci kan suka yi kafirci, zuqu azabal khuldi, wadanda ne azaba na dawwama na tabbata har abada. Hal tuji zauna ai ma tuji zauna illa ma kuntum taksibun, ba abin da aka saka muku sai abin da kuke aikatawa, aikin ku ne ake saka muku. Saboda haka jaza'a ma kuntum taksibun, sakamakon abin da kuke aikatawa ne. Man wajada khairan falyahmidillah, duk wanda ya samu alkhairi sai ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Man wajada ghaira zalik fala yalumanna illa nafsahu, duk wanda ya samu wani alkhairi kuma kada ya zargi kowa, sai ya ainihin ya ai wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu akasin alkhairi kada ya zargi kowa, ya zargi kansa, saboda sakamakon abin da ya aikata ne Allah Tabaraka wa ta'ala saka masa sakamakon aikinsa.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yastanbihunaka, suna ainihin yastaghfirunaka, suna neman labari a wurinka, suna zuwa ya Rasulullah suna tambayan ka labari. A haqqun huwa ma wa'adtana bihi min al-azab wal ba'thi, Yanzu gaskiya ne, da gaske ne wai abin da ka mana alƙawari na cewa za a mana azaba, za a tashi kiyama nan, da gaske ne? Ba idan mun mutu ba kawai shikenan komai ya ƙare? Allah tabaraka ta'ala ce ka gaya musu ya Rasulullah, kul i wa rabbi, ka gaya musu ƙwarai haka ne, lalle haka ne, na rantse da Ubangiji wannan azaban gaskiya ne, kuma tashin alƙiyama wa innahu la wallahi gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin ay bi fa'itina, kuma za ku tsere ba, ba za ku tsere wa wannan azaba ba. Lalle za in kun mutu azaban tana tafe, za ta same ku, ba kuma wanda ya sai ku ce ya tsere wannan azaba. Lokacin da ta zo ga abin da zai faru da ku a cikin aya ta gaba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to azaban gaskiya ne za ta faru, idan ta faru ba ku san ku tsere ba. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an min al-amwali, da ce dai rai wanda ta yi zalunci a ce duk abin da yake doron ƙasa nata ne, jami'u amwalid duniya, duk abin da yake kan duniya duka mutum nashi ne, sannan kuma ya yi kafirci ya yi zalunci, to a ce ran lahira laftar bihi min azabi yawmal qiyama, yanayi zai ba da fansa da duk abin da ya mallaka na duniya, a ce kana masa azaba zai ba da wannan abu. To Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi wannan fansan ba akan abin da ya aikata na kafirci na ainihin zalunci. Wasaru nadama da tarkil iman, sai su koyi ainihin nadama akan barin imani, sai su ce to kar ku nuna cewa kun razana, kun tsorata, kun yi nadama kan wannan, sai su koyi wannan nadama lamma ra'a azaba, yayin da suka ga wannan azaba, akfaha ruwasahum an du'afa allazina adalluhum makabar ta'yir, wanda suke shugabannin su, jagororin su, sai su koye wannan ainihin nadama, su koye masu rauni wanda su suka fitar da wannan waɗannan masu rauni saboda tsoron kada su aibata su, sun ce ai ba kuma za su nuna cewa sun yi nadama ba. Wa qudiya bainahum ay bainal khalaiq bil qisti, Allah tabaraka ta'ala sai ya hukunci tsakanin halitta da adalci, wa hum la yuzlamun, Allah tabaraka ta'ala ba zai zalunce su ba. Yayin da kafirai ɗan wuta suka shiga wuta za su yi nadama, nadamatul abadi, nadama ce ta har abada, nadama ce wanda in an yi ta ba za a samu dama da za a dawo duniya a gyara kan nadaman da aka yi ba. Dama shi wuce nadama ta kasu kashi huɗu: akwai nadamatu yawmin, akwai nadamatu amin, akwai nadamatu umrin, akwai nadamatu abadi. Wato akwai nadama da mutum zai yi, nadama ce ta wuni ɗaya kadai, daga wunin ya wuce wannan nadaman ta wuce. Akwai nadama da mutum zai yi, nadama ce ta shekara, idan shekara ta wuce shi kenan wannan nadaman ta wuce. Akwai nadama kuma ta har abada, wanda idan mutum ya yi wannan nadama har abada wannan nadama tana bin sa, ba za ta yanke ba. Wato nadaman wuni shine wanda man bakar lissafari, wanda ya san maka zai tafiya sai ya faru ya da sai aka bashi abinci, sai ya ce ka tsaya ka karya mana kafin ka ainihin tafi. Famtana min al'akali, sai ya ƙi ce a ina sauri za mu haɗu da wani ma, in mun haɗu kuma wuri kaza ne za a kaza kaza kaza, sai ki ci abincin. Idan ya tafi walam yajid da aman da mai mu, sai ya je inda ya tafiyan sai bai samu abincin ba, to zai wuni a cikin wannan wunin yana cikin nadama saboda kin cin abinci da yayi, zai wuni cikin yunwa saboda bai samu karyawa mai kyau ba. To wannan shine nadaman wuni. Sannan a zai ce wadattu law anni akaltu, sai ce ai na so ina ma da na ci abinci qabla khuruji, kafin in fita. Wa hadhihi nadamatu saghira, wannan nadama ce karama, a yawmun wahidun, nadama ce ta wuni guda ɗaya zai wannan irin nadama. Wa nadamatul ami man ta'akhkhara anil badri a badri zar'i yanda waqtul hasad ila ami qabil. Nadama ta shekara kuma wanda yake manomi yana zaune lokacin da ake shuka bai yi shuka ba, har lokacin shuka ya wuce, ya zamanto an wuce shuka, to shikenan sai ya zamanto ya yi nadama lokacin da ake girbi, ya zamanto ana girbi amma shi ba abin da zai girbe saboda ainihin bai yi shuka ba lokacin da mutane suke shuka, to shi sai ya zamanto ya yi nadama na wannan wuni, saboda na wannan shekara gaba ɗaya ya kowa ya girbe. Duk lokacin da ya je sayan abinci idan ya ji da tsada, to sai ya zamanto ya ce kai ina ma da na yi noma, ai da na yi noma ba zan fuskanci wannan tsada na fuskanta ba. To saboda haka wannan shine nadama na shekara, zai wannan shekaran gaba ɗaya yana cikin nadama. Wato wa nadamatul umri, sai nadama na uku, nadama na rayuwa gaba ɗaya, wanda mutum zai nadama a rayuwarsa. Man tazawwaja imrata su'in yandam dula hayatihi, wato wanda ya ainihin auri mace wanda take mummuna, bai ainihin zaɓi mace saliha ya aura ba, ya auri mace mai mummunan halaye, mummunan ɗabi'a, to wannan zai nadama iya rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan shine nadamatul umri, zai rayu cikin rayuwarsa kullum yana cikin Nadama yadda ta ta kare wannan nadama ba za ta kare ba, za ta yanke ba dole hayati matsayar rayuwarsa. Wannan shine nadama na uku. Nadama na huɗu, nadamatul abadi, nadama ta har abada, yadda shi ta kauya lin nari yandamuna abadan, shine wanda za ta faru da yan wuta, za su yi nadama har abada. Tilka hiyar nadama. Wannan kuma nadama da za su yi na har abada ita ce nadama na har abada, kamar yadda mai wuri bayani ga wannan kissa a cikin wannan bayani na za mu guda huɗu a cikin tafsirinsa. Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala mutalli inna lillahi ma fi samawati wal ardi, abin da yake sammai da abin da yake cikin ƙasa duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ala inna wa'da, saurara ku ji, alƙawarin Allah na azabar nan da zai muku tunda kun yi imani fa gaskiya ne, wallahi gaskiya ne zai faru. Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba san cewa, ba san wannan alƙawarin na Allah gaskiya ne, ba su gane cewa abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ko kuma malaman ishara suna cewa ai lillahi, wato ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sama'u da ardu duka lillahi, wato ma bainahuma kenan, isharori akan abubuwa guda uku. To shikenan, da sama'u da ardu da abin da ke cikin su duka na zati ne tabaraka wa ta'ala, na masarin ƙarshe ne, masarin zati tabaraka wa ta'ala. Kuma alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, sai dai mafi yawan su ba su san wannan abu gaskiya ba ne. Sai ran da suka gamu da Allah za su gane cewa abin da suke kai suna kan bata ne. Lokacin da za su yi nadama, nadama ba za ta amfane su ba, ba za a ba su damar dawowa su gyara akan abin da suka yi kuskure, suka ainihin aikata mummunan aiki ba. Na'am.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake da sammai da ƙasai duk suke nasa, wanda yake da alƙawari na gaskiya, wa yuhyi wa yumiit, shine yake rayawa kuma shi yake kashewa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wa ilayhi turja'un, gare shi ne za ku koma. Allah Tabaraka wa ta'ala yuhyi fi dunya wal akhirah, Allah shi yake rayawa a duniya da lahira, wa yumiit, kuma shi yake kashewa, wa turja'una fil akhirati ilayhi, gobe lahira za ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yujazikum bi a'malikum, Allah sai ya saka muku da ayyukanku, abin da kuke aikatawa. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau to shi kenan, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da kwayan zarra ne, idan ya je lahira zai ga wannan aiki. Wanda ya aikata aiki ko da kamar kwayan zarra ne na sharri zai samu wannan aiki. Allah sai ya saka wa kowa gurgurun aikinsa. Dama aljanna matakin ta farko wato sakamako ne, idan a saka musu akan abin da suka aikata a cikin aljanna. Idan ba su sakayyar su, to sai kuma a ba su ƙari, kamar da makaranta ayar jiya. Ƙarin sai zamanto wannan kuma Allah ne tabaraka wa ta'ala, sai zamanto ƙarin ya fi girma ma akan sakamako, wato ya fi sakayya da aka musu. Wani ma min Allah akbar, sai samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Awwaluha azabun, wato wa wasfuha rida'un, wa akhiruha liqa'un. Farkon ta aljanna baiwa ne, kyauta ne Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan tsakiyar da samun yarda ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarshen lamarin aljanna gamuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a gamu da Allah, sai a samu gamuwa da Allah ya fi komai daɗi a cikin abin da aka samu a cikin aljanna ne.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane ya ahla makkata, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. A wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. A wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. A kitabun fihi malakum wa ma alaikum, wannan littafi ya zo muku, duk abin da ke gare ku da abin da ke kanku ya zo muku. Wa huwa alquran, shine alqur'ani. Wa sama alqur'ani bi annahu maw'izatun, Allah Tabaraka wa ta'ala sifata alqur'ani akan cewa shi Qur'ani wa'azi ne, yad'u nas ila ma fi khairi darin. Qur'ani yana kiran mutane ne zuwa ga abin da yake alkhairin gidaje guda biyu, alkhairin duniya da alkhairin lahira, duka yana cikin alqur'ani. Kuma ne imtasala amrahu naja, duk wanda ya bi sarki ya bi umarnin alqur'ani to ya samu tsira duniya da lahira. Wa man khalafahu halaka, duk.
Duk wanda kuma ya saba alqur'ani, to nan kan ya fada cikin halaka na duniyar lahira. Wa shifa'un lima fi sudur, shi alqur'ani waraka ne da abin da yake cikin kiraza, ay yahdi wa yahdi at-tali ila al-aqaidi sahiha, wanda suka bi alqur'ani sai karanta zai shirya da su zuwa ga aqida wacce take sahiha, aqida wacce take mai kyau. Wa yunjawna min al-aqaidi fasida, za su tsira daga azaba, wato aqidodi wanda suke masu ainihin batattun aƙidodi da shakka. Duka alqur'ani da mutum bi zai tsira da shi. Wa hudan yahdi man yanqalu min ad-dalala, qur'ani kuma zai shirye da su, zai tsamo su daga bata, yanqalu min ad-dalala, qur'ani zai tsamo su daga bata. Sannan wa rahmatul lil mu'minin, wa rahmatul lil mu'minin, sannan qur'ani rahma ne ga mu'minin. Wannan abubuwa guda uku ne, hadhihi shari'atun wa tariqatun wa haqiqa, wato madahiru ne, shari'a ne da ɗariƙa da haƙiƙa. Alqur'an ja'a mau'izatun min rabbikum, shi alqur'ani ya zo wa'azi ne daga Ubangijinku. Hadhihi shari'a, wannan shine shari'a. Qur'ani ya zo da wa'azi, dama shari'a wa'azi ne, amma wa'azi idan ka bi wannan shari'a shikenan. Kuma ka'ida idan ka bi shari'a ita za ka kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama shar'u ne, idan ka karanta shi ta ba zai kai ya nuna maka arshu. Shar'u in ka fara da ƙarshen ainun din, ainun rawun shi zai kai ka zuwa ga arshu. Idan ka bi shari'a, ita shari'a sai ta kai ka zuwa ga arshu, wato matakin farko kenan shari'atu. Wannan shine shari'a, wato wa'azi da alqur'ani yake yi. Wa shifa'un a lima fi sudur, abin da yake shirya wato hudan a hadhihi tariqa, shifa abin da yake cikin zuciya da kuma shari'a, wannan shine dariqa. Wa rahmatul lil mu'minin hadhihi haqiqa, rama ga yayin mu'mini kuma shine haqiqa. To waɗannan abubuwa su ne abubuwa guda uku da shi yake faɗa cikin risalatul muttaqin. Wa ma qultum min anna muridiya ya'u mumtali'un min asrari hadarati salat fana, walakin aina muridi minkum, kamar da yadda kuka faɗa muridi na wata jaka ne da yake cike da asirai na hadarori guda uku, to haka ne yake. Amma ina muridin na yake a cikin ku wanda yake cike da waɗannan abubuwa guda uku, yake cike da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa da dukkan ainihin matsalolin su, islam, iman, insan, da sifa da suna da zati, dukkan sauran nau'o'in su, ina muridin yake wanda yake cike da wannan abubuwa? Wa huwa awzu min kibrit al-amr, ai ya fi jarze ba tsada a cikin ainihin lamarin samun sa a cikin mutane, in dai kamar yadda kuka siffanta ne haka ainihin shi ya faɗa cikin risalatul mutaqin.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
قل بفضل الله وبرحمته بذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, bi fadlillah, da fadlan Allah shine al-Islam, shine musulunci, wa bi rahmatihi al-Qur'an, da kuma rahmar Allah shine al-Qur'ani, fa bi zalika falyafrahu. To da wannan ne wato ya kamata su yi farin ciki, su yi farin ciki da fadlan Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ainihin rahmarsa. Wannan farin ciki da alqur'ani, wato musulunci da alqur'ani, huwa khairu mimma yajma'un, shi yafi alkhairi akan duk abin da suke tarawa, duk wani taro da za su yi, dukkan wani farin ciki da za su yi, domin ba farin ciki da falalan Allah da rahmar Allah ba ne, to bai kai wannan farin ciki da rahmar Allah da ainihin wato falalan Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Fa yafra wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi fadlillahi allazi huwa al-islam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wuce al'umma manzo Allah su yi farin ciki da falalan Allah shine musulunci, wa rahmatuhu, da kuma rahman Allah Tabaraka wa ta'ala allati hiya alquran, wanda ita ce alqur'ani. Fal yafrahu bi zalika, Allah Tabaraka wa ta'ala ce su yi farin ciki da wannan allazi min indillahi tabaraka wa ta'ala, wannan shine abin da yake wurin Allah, huwa khairu mimma jama'u min al-a'mali wal aqwali, ya fi alkhairi akan abin da suka tara na ayyuka da abin da suka tara na aqwali. Saboda annasu fi ni'am ala aqsami, saboda mutane duk lokacin da suka samu ni'ima sun kasu kashi kashi. Akwai man yafrahu bin ni'ma li'annaha mula'ima li shawati, akwai wanda ya bashi ni'ima zai farin ciki da wannan ni'ima, saboda ni'imar ta dace da sha'awar ransa, abin da yake so ne ya samu, to sai ya rinka farin ciki da abin da ya samu. Wa huwa wa hawa nafsi, kuma ta dace da hawan kansa, wato sirransa, sai ya rinka farin ciki da wannan. Wa minhum man yafrahu bi ni'matin Lisuduriha min Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin mutane kuma akwai wanda zai farin ciki da ni'ima saboda yana kallon ni'imar ta taho ne daga wurin Allah, yana ganin wanda ya bashi ni'imar Allah ne tabaraka wa ta'ala, saboda haka yake farin ciki. Wa minhum man yafrahu billahi tabaraka wa ta'ala bi qat'in nazari lil ni'ima. Daga cikin su kuma akwai wanda yake ainihin farin ciki dan Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da kallon ni'imar ba, yana farin ciki ne Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya san da shi ya bashi wani abu, to sai ya rinka farin ciki da Allah ne wanda ya nima tabaraka wa ta'ala. Wannan shine kololuwar ainihin wato matsayi a cikin musulunci, kai farin ciki wato wafra bi man unima in uqilta. Shi ya ce kai farin ciki a la tafra bi ni'matin unimta wa fara bi man anama in aqalta. Kada kai farin ciki da ni'ima da aka baka, kai farin ciki da wanda ya ma ni'iman in dai kana da hankali, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. A zakarahum Allah bin ni'ma, Allah Tabaraka wa ta'ala su bani Isra'ila Allah ya da su da ni'imomi, ya ce uskuru ni'matallahi allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi ta, ku tuna ni'imomi, uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi da na muku ni'ima akan ku, wato zakarahum bin ni'mati wa zalika maqamuhum. Allah Tabaraka wa ta'ala da su da ni'imomi saboda shine matsayin su, su ba su damuwa da abun duniya da abun da aka musu. La yafrahuna illa bin ni'ma, ba sa yin farin ciki sai da ni'ima. La yajiduna al-farha illa bil mun, la yajiduna al-farha bil mun'im, ba sa samun farin ciki da ainihin wanda ya musu ni'ima, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai Allah ya ce musu kullu fadlillahi wa bi rahmatihi. Allah sai ya ce musu ay hum yafrahuna bi kauni ni'mati sadira min Allah bi fadlillahi, saboda su al'umma manzo Allah suna farin ciki ne saboda ni'imar sun same ta ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ta samu ne daga wurin Allah. Fa farihu bi zalika, sai suka yi farin ciki da cewa ni'imar daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala take. A wal khawasul khawas, a to su kuma khawasul khawas minhum man yafrahu billahi faqat, a cikin su akwai wanda yake farin ciki da Allah ne kadai, ba ruwan da ni'imar, yana farin ciki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Qulillah summa zarhum fi qawlihim yal'abun. Allah Tabaraka wa ta'ala na siffanta waɗannan bayan Allah ya ce kawai ka ce Allah, kamar suna cikin kutsawan, suna ainihin wasa cikin abin da suke kutsawa cikin wasa. Huwa ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala, shine abin da yake wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan bi shukuri aidan aka samu haka nan mutane idan sun samu ni'imar akan ni'ima sun kasu kashi kashi, sannan akan idan sun samu ni'imar wani irin godiya ya kamata su yi, nan ma sun kasu kashi kashi. A cikin mutane akwai minhum man yashkuru ni'ima, akwai wanda zai gode wa Allah akan ni'imar da ya samu sai ya rinka godiya akan ni'imar. Wa minhum man yashkuru ni'ima, a cikin kuma akwai wanda yake godiya wanda ya ni'imar, wato yana gode wa Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda shine ya musu ni'ima. Wa minhum man yashkuru daiman, akwai kuma wanda kowane lokaci kawai alhamdulillah ala kulli hali, kamar da suna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, akwai wanda kowane hali yana cikin gode wa Allah ne tabaraka wa ta'ala, a kowane lokaci yana cikin godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine kurewan ainihin godiya, mutum ya zamanto abdu, wato bawa ne wanda yake cikin godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto abdu bawa, wato kowane lokaci bawa yana cikin godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Iman wa Allah shukru lillahi ibadi shukur, ko yake na godiya mutane Annabi Dawud idan ne daga cikin bayi suke godiya. Shi kuma shukuru dama godiya ne na aiki, kamar yadda Allah ya ce iman wa Allah shukur, ko aiki na godiya. Shi yasa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yi ibada har kafafuwan suka kumbura, muna tambaye shi, ya Rasulullah, kai ne fa Allah ya ce bai ga Allah ma ta kaddara min zambi wa ma ta akara. Sai ya ce afala akuna abdan shakuran, ba zan zama to bawa mai godiya ba? Wato idan ka gode sai kai ibada da take nuna cewa ka gode wa Allah kan wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala maka. Za mu tsaya kan wannan aya, abin da bai Allah ba mu lada, abin da ya Allah gafarta mana, Allah tsare mana